الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، أعاذنا الله وأجارنا من النار. أما بعد، فأحييكم بتحية الإسلام المباركة الطيبة، وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. To, alhamdulillahi, kamar yadda ya yi bayani, ɗan gyara da zan yi kawai shine ita MSS kusan uwa ce a gare mu, saboda duk wanda ya zama ɗalibi a Najeriya kusan tun daga primary school ɗinsa ita ta rene shi, kuma mun samu foundation da kuma tarbiyya daga cikinta. Alhamdulillahi, sun ɗauko darasi mai fa'ida da muhimmanci, domin zaɓe yana kusantowa, kuma ku matasa ne. Kuma duk lokacin da aka ce maka harkan zaɓe yana tasowa, kamar yadda wakilin coordinator na North East ya faɗa, ni ba na ganin zaɓe a matsayin tashin hankali. Abu ne wanda ‘yancinka ne, haƙƙinka ne. Tabbasa zaɓe irin na Najeriya ya bambanta da sauran zaɓuɓɓuka, saboda yanzu lokacin rufa ido ya yi, lokacin da masu alƙawarin ƙarya da na gaskiya da masu mugun ƙulli a rai da kyakkyawan ƙulli da masu niyyan alƙawari da rashin alƙawari da duk wani irin bilimbituwa za su fara bin ku lungu-lungu, saƙo-saƙo, suna roƙo allaro, suna bara a ba mu ƙuri'a. Yayin da sai an bayar kuma daga baya, kuma in Allah ya ba su mafi yawa in ba a yi dace ba sai a zo a fara ganin wani abubuwa. To amma akwai wasu dalilai da suke jawowa haka yake faruwa, shi yasa yana da kyau a tare, tunda an ce matasa da kuma siyasar mu ko zaɓe. Dukkanmu nan matasa ne, kuma muna cikin shekaru wanda ya kamata ka amfanu da su. Domin da kuka gan ku nan da ku da ni da yanzu muke tsaye muke jin kamar mu rinka tsalle muna haura steps nan muna dawowa tsabar lafiya. Wata rana za ka zo in ka iya tashi daga kan gadonka ka miƙe tsaye da kanka ma ranan ji kake kawai ka samu wani ni'ima na musamman, walau ko rashin lafiya ko wani laruri ko kuma tsufa. To saboda haka idan kuka dubi wannan teburi, afuwa a amin afuwa, na yi tsallaken da Allah ban bi matakai na gaisuwa ba, to amma ban makara ba. Dukkan manya-manyan baƙi da aka gayyata a nan, tun daga kama sarakunanmu, shugabanni da malamanmu da masu sarautanmu da manya-manyan baƙi da yayuna da 'yan uwana, a yi haƙuri ina gaisuwa cikin ladabi. Ya ɗan kuɓuce min ne, amma na dawo baya na gyara. To dukkan wanda kuka ga an gayyace su a nan suke zaune, da a ce lokacin da suke kaman ku da kaman ni ba su tsaya suka yi abun kirki ba, ba wanda zai yi sha'awan ya gayyace su har ya karrama su ya ba su mazauni. To saboda haka ashe matashi ba ƙaramin mutum mai muhimmanci ba ne. Alal misali, yanzu yau inda za ku ga dama ku ce daga yanzu ba wani mai shekaru 50 da ya yi sama da zai ƙara mulki a Najeriya, ta ci ta sha kuma ta zauna. Saboda me yasa? Saboda a zaɓen 2019 matasa masu shekaru 18 zuwa 34 kawai, ban kai zuwa 40 ba fa, zuwa 34 kawai, su ne kashi 51.1 na wanda suka kaɗa ƙuri'a a 2019. To idan ka ce matasa daga 18 zuwa 40, wataƙila sun kai wajen kashi 60 ko 65 na masu kaɗa ƙuri'a. To idan wannan group suka ce matashi kawai za su zaɓa, ai mai shekara 50 ya sama sai dai ya zama SA ko PA ko? Shi su kan sun masa ritaya har abada. To kun ga ashe ba ƙaramin ƙarfi ne da ku ba. Najeriyar ma gaba ɗaya a duniya tana ɗaya daga cikin ƙasashen da tafi yawan matasa. Kusan kashi 65 bisa ɗarin 'yan ƙasar matasa ne.
Matashi yana da ma'ana kala-kala. Kun ga kamar Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce wai daga shekara 15 ko zuwa 24 shine matashi. To kun ga in an bi ta Majalisar Ɗinkin Duniya, ni ma da yawan ku ba matasa ba ne. Amma kamar Allah Subhanahu wata'ala ya ce mana, "Wasainal insana biwalidayhi ihsana" ko, "Hamalatu ummuhu kurhan wa wada'atu karha hatta iza balaga ashuddahu wa balaga 40 sanata." To wato tun lokacin da aka haifi mutum, musamman daga lokacin da ya kai shekara na balaga har ya kai shekara 40, matashi ne a musulunci. Mai ƙarfi ne, majiyin ƙarfi ne. Idan kun duba ko da mafi yawan annabawa da ake aikowa, yawanci ana aiko su daga shekara na matashi, yawanci daga tsakanin 30 da zuwa 40, duk da yake wasu sun kai har kusan shekara 1000 a duniya, amma dai yawanci ana aiko su daga lokacin. In kuka duba irin Annabi Isa, har ya bar duniya ma wasu suna cewa bai kai shekara 40 ɗin ba ma, tare da almajiransa gaba ɗaya. To amma wannan ma'ana ne na, akwai kuma misali a irin Najeriya, tunda kun san ni kullum ina faɗa, duk abin da muka yadda da shi ya zama al'ada, to ya zama, duk abin da muka amince da shi ba ma damuwa da shi ya zama al'ada. Misali, nakan ba da misali cewa cin hanci da rashawa ba abu ne mummuna ba a Najeriya, saboda mun yadda da shi, kowa yi yake yi. In shugaba ya samu kuɗin ku wawura, in ma'aikaci ya samu dukiya ya wawura, duk wanda ya samu dama ya wawura, ɗalibin ya samu fage ya saci ansa, in ka zo traffic light ya tsaye da kai ya karya doka ka wuce, duk cin hanci da rashawa ne, sai dai kawai ya bambanta. To tunda kowa yana yi, kuma kai baka ji a ranka cewa ni nawan ba daidai ba ne, to kaga ya zama al'ada, mun yadda da shi. To a Najeriya a al'adance sai in ce matashi kamar ɗan shekara irin 45 ne haka zuwa 60. A yi mana. To gwamnan Kogi lokacin da ya hau gwamna yana shekara 40 da kaɗan, sai aka rinka, "Ai yaro ne wa, matashi." Ministan communication an ba shi a shekara 40 da nawa, da huɗu ne ko da shida ne, sai ana ce, "A ai matashi ne, har yanzu ma wai matashi ne, ya nufi 50." Gwamnan Kaduna El-Rufai yanzu ya nufi 50 da wani abu, amma ce ai matashi ne. Duk da a kansa kafin ka samu baƙin gashi sai ka sha wahala. To tun da mun yadda matasa ne waɗannan, to al'adarmu ne, to a je shi ke, duk wanda yake jin ƙarfi ko shekaransa ya kai 70 matashi ne. To amma dai almuhimmi, rayuwanku ta fi kowanne muhimmanci, domin matashi shine al'umma. Shi yasa a wannan hadisi na Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya ce ka ribanci abu biyar kafin biyar, ya ce lafiyanka kafin rashin lafiyanka, rayuwarka kafin mutuwanka, sai da ya lissafo me, ya ce samartakanka kafin tsufanka. Saboda kana ganin kaman kana da time, abunda baka yi ba yanzu sai ka girma sai ka rasa time. Da ka fara mata da 'ya'ya, yau wannan yana zazzaɓi an tafi asibiti, yau wannan tana laulayi, gobe wancan yana waye, jibi abinci na neman ƙarewa. Gaba ɗaya lissafinka ya ƙare a wurin har ka tafi ka bar duniya. Saboda haka duk abin da za ka yi, ka yi shi kana matashi. Har wa yau shi yasa daga cikin mutane guda bakwai da Allah alƙawari cewa zai sa su a ƙarƙashin inuwar al'arshinsa ranar alkiyama, aka ce mai hadda matashi mai ƙoƙari wanda yake ibada. To saboda haka a zaɓe ku ne zaɓe, kuma zaɓe ya zo. A yanzun nan 'yan siyasa za su fara zuwa. Daga cikin 'yan siyasan nan, duk da yake akwai wani abu da na gani wanda aka yi last week a Gombe rana ita Asabar, ya burge ni, ba zan kira suna ba kar a ce ina wani campaign. Wani ɗan siyasa ne ko wata 'yar siyasa ne ta tara 'yan social media ta, ta kira malaman addini da wasu masana, har da ni a ciki, aka yi musu kaman orientation, aka tsoratar da su cewa duk abin da suke su ji tsoron Allahnsu, su ji tsoron lahiransu, kar su ci mutuncin wani, kar su yi. Aka dai musu gargaɗi da wa'azi mai kyau. Na ce to, inda a ce duka 'yan siyasan namu haka suke yi, ai da ba haka ba ai. To yanzu akwai wasu daga cikinsu wanda suna so su yi mulki ta ko ta yaya, kuma amma da ku za su yi amfani, tunda ku ne matasa, ku ne masu zaɓe. Wataƙila ku da kuke zaune a nan masu isar da saƙo ne, domin ba na tsammani akwai ɗaya daga cikin kuma wanda yake cikin wannan class na irin wannan matasa da ake amfani da su a yi wannan ɓarna. Tunda yawancinku daga ɗalibai ne, wataƙila sai malamai. To amma ku ne za ku ɗauki saƙon ku isar da shi lungu-lungu, saƙo-saƙo.
Cewa za su zo su yi amfani da ku, wasu za su ba ku ƙwaya, wasu za su ba da makamai, wasu za su ce ka ci mutuncin wani, wani zai ce duk wanda ya tsaya mana a hanya ko da yatsanmu ne ku kau da shi, duk saboda ya yi mulki. To amma tambayar da ya kamata ku yi wa kanku shine, ina 'ya'yansa? Ina 'ya'yansa suke? Wataƙila 'ya'yansa suna America ko London suna karatu. Ku kuna yajin aiki yanzu wata na 9, shekara guda. Suna can suna karatu, amma zai zo nan ya tsaya a gabanku. Shi yasa ni na ce daga yanzu, tun daga 2015 da 19, duk ɗan siyasan da ya zo ta zan muku kaza, zan muku kaza, kar ku ji kunya ku ce kai ƙarya kake, dan Allah me kake nema ne mu yi magana. Ba wani amfanin alƙawarin ƙarya. Kawai idan akwai abokina zaka yana neman senata, na ce masa to in na raka haka kamfen ka san me za mu ce? A cewa za mu yi ba za mu muku alƙawarin komai ba, amma ku gwada. In an dace a ci gaba, in ba a dace ba haka Allah ya ce. Karka kuskura kai musu alƙawarin komai. Allah za su zo muku da alƙawari kala-kala. Ina 'ya'yansu suke? Ina matansu? Yanzu akwai 'yan siyasan da watakila, ban sani ba, kawai hasashe ne, matansu da 'ya'yansu ba sa ƙasar nan, watakila suna can suna ƙasar waje, wasu suna Dubai, wasu Amerika, wasu Ingila, wasu ina. Sai an gama amfani da ku, kun ci mutuncin wane, ka zagi wane, ka ci mutuncin wane, ka ci wa wane fuska, ka walakanta wane, ka gama akan ɗan abun da bai taka kara kara. Za a ɗauko wani gunki mutum mutumi, ɗan allo bai wuce 1/4 wannan abun ko gabana ɗin nan ba, sai a baka 10,000 sai ka ajiye akan titi. In magariba ya sai ka yi dakon shi ka je ka ɓoye a shago. In washe gari ya da sassafe sai ku ga yaran nan sun ɗauko sun jera akan titi. Wasu a ba su kayan kiɗa su rinka sa kiɗan wane. Abun ma har an ci gaba sai ka ga misali in na jona na wannan APC, sai wani ya zo jona nashi ta baya na PDP, sai wani ya danna Labour a nan, wani ya danna NNPP, sai a yi square, kowa yana zaune yana gadin nasa a 10,000. Eh mana, ko ba abun da ya kamace ku ba kenan. Abun da ya kamaci matashi idan zaɓe ko siyasa ya zo shine na farkon farko ka je ka yi rijistan katin zaɓe. Yanzu kun ga an wuce wannan matakin, wanda ya yi ya yi, wanda bai yi ba jaffatil kalam, magana ya ƙare. Ka yi rijistan katin zaɓe. Na biyu, ka ajiye katin zaɓenka a wuri mai kyau ka adana shi. Ba a sai da shi, haram ne a dokan ƙasa. Ba a ba wa wani, wani baya amfani da wani, ba a yi sau biyu, ba a yi in ba a kai shekara 18 ba. Akwai ƙa'idodi, in ka cika duk wannan ƙa'idodi ka yi kayanka ka ajiye. Na biyu, halal ne ka goyi bayan duk wanda kake so. Ba wanda yake da hurumin ya haramta maka wai ba za ka so wani ba ko ba za ka so jam'iyya kaza ba, a'a. Kundin tsarin mulkin Najeriya ya halatta maka. In ka ga dama ka yi APC, in ka ga dama ka yi PDP, in ka ga dama Labour, in ka ga dama NNPP, in ka ga dama PRP, in ka ga dama APGA, in ka ga dama Z menene ZLP ko ZYP ne, oho, duk wanda ka ga dama ka yi. Doka bai hana ka ba. Kawai abinda doka ya hana ka shine kada don ni nawa daban da naka ka ci mutunci na ko ka walakanta ni ko kuma ka shiga cikin hurumi na. Kuma za ka iya tallata naka ba tare da ka walakanta wani ko ka ci mutuncin wani ba. Misali, ni nawa ɗan takara ya samu dama ya yi wa al'umma kaza da kaza, sai ka yi shiru. In wani ya yi zagi ko ya yi waye waye, kar ka tanka zagi, ka sake cewa ɗan takara na ya sake yin kaza da kaza, sai ka yi shiru. Ya halatta maka ranan zaɓe ka fita zaɓe. In ka fita zaɓe ka kaɗa ƙuri'anka, in ka ga za ka iya jira a ƙidaya, in ka ga za ka dawo gida ka kwanta ka yi addu'a, shi kenan. Sannan kuma a cikin 'yan takaran ka tsaya ka duba waye ne kake ganin based on abun da ya yi a shekarun baya da kuma yanzu manifestonsa ko alƙawarurrukan da ya yi, tun da dole sai sun yi alƙawarin, duk da na ce kar ku kula, wanne ne kuke ganin ya fi dacewa? Wannan shine abun da ya dace da matashi, shine abun da ya kamata ku yi. Amma ba huruminka ba ne irin wannan ɗabi'a ta shiga cin mutuncin wani kowa da sannan ka sani cewa annabawa ma da Allah ya kowa ya kai Allah ma kansa tukunna, bari mu fara subhanahu wata'ala, kowa ne yake masa biyayya? Mu ba ma saba masa watara ko kuma kullum ma muna tuba ya yafe. Annabawa da ya biyo mutum nawa suka bi shi? Akwai annabi, ai kun san hadisin ko? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce an yaye masa ya gani annabawa, ya ce wani annabi ka gan shi da Da ‘yan mutane, ya ce kai akwai annabin da bayi da kowa ma. Wani kaga wani ya yi shekara 20 yana wa'azi, amma wanda suka yi imani da shi ba su wuce mutum 20 ba. Wani wace ya ga wani annabi da mutum uku, wani da mutum biyu. Iya wanda suka yi imani. Yanzu ka ɗauki Annabi Nuhu, shekara nawa yana wa'azi? Kusan shekara 1000 ya yi, amma mutum nawa suka yi imani da shi? Duk yawansu bai wuce a sa su a kwale-kwale guda ɗaya ba, jirgin ruwa. Ina sauran suke? Duk sun ƙi su yi imani. To saboda haka ba wajibi ne. Na farko, su 'yan siyasan kansu, wato su suke ja wannan matsala, saboda sukan ɗauki matsayin Ubangiji su ɗora a kansu. Wai mutum wai dole ka so shi wai, kuma shi wai ba za ka faɗi kuskurensa ko ka kushe shi ba. A'a, wannan Allah ne fa kaɗai yake da wannan quality. Ina so mu sani, ɗan adam kam in ka ɗauka cewa dole sai kowa ya so ka ko baka kuskure, to daga nan ka ɓata. Kai, in ma ka ɗauka cewa ni na fi wane, ba wanda zai yi abun da zan yi, daga nan ma ka ɓata. Kai a wa kenan? Ai kun ga misali a Najeriya, akwai wanda suka ce ba wanda ya kai su, ba wanda zai yi abun da za su yi, amma daga ƙarshe me? Ba wanda bai fi su ba. Kyakkyawan misali ne, darasi ne. Saboda haka ka ɗauka cewa kai dole sai an yi ka, ko dole sai na goyi bayan, ko don gidanmu ɗaya, kai ko da uwarmu ɗaya, saboda kana son party A ni ma sai na so, ba daidai ba ne. Kar ka ci mutuncin juna. Yau kar Allah subhanahu wata'ala ya hana, la yaskar qaumun an qaumin wala nisa'in an nisa'in, ko? Yawwa, kar ku ci mutuncin juna, ba walakanci, ba habaici, ba waye. Wannan aka ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce laysal mu'mini bidahanin wala la'anin wala fasha'in. Shi ba aikin ka ba ne ka zo kana la'antar mutane ko ka rinka sukan su ba hujja, ko kuma ka rinka zagin su, kana ci musu mutunci. Sibabul muslim me fusuqun wa qitaluhu kufrun. To kun gani, ballantana kuma a harkan siyasa wacce tsari ce ta jagoranci ta demokaradiyya da ya halatta maka ka je ka yi zaɓe, ka zaɓi shugaba, amma ko bai halatta maka saboda ka zaɓi shugaba kuma a garin zaɓensa ka ci mutuncin wani ba. Ina so ku sani cewa ku ne ɓangaren da ya fi kowanne muhimmanci. Ka ɗauka cewa a matsayinku na matasa, in kun ga dama za ku iya zamowa shugaban ƙasa, gwamna, senator, reps, waye, duk abin da kuke son zamowa za ku zama. Waɗanda suka zamo tsalle suka yi, aiki suka yi tuƙuru. Misali, in ka duba Najeriya, waɗanda suka yi mulki daga 1960 har zuwa 1990s yawanci matasa ne, shekara 30 da kaɗan. Lokacin da Ironsi ya hau mulki, nawa shekarunsa? Kai, su Tafawa Balewa ma nawa ne kwata-kwata lokacin? Lokacin da Yakubu Gowon ya hau mulki, nawa shekarunsa? 30 da kaɗan. Lokacin da Babangida ya hau nawa? Lokacin da Buhari ya hau nawa? To amma me ya faru yanzu ya zamanto matasa ba sa iya samun kujeru? Me ya faru ba ma iya cin zaɓe? Dalilai guda uku ne, kuma inda za ku iya haɗa kanku, inda za ku dage, wallahi za ku iya maganinsu. Na farko, ku sani, kafin kai ga wannan, babu wanda zai wakilce ka sai kai. Ina fata kuna sane da wannan. Me yasa yawanci policies na government, abubuwan da gwamnati take yi, yawanci yawanci ya fi ba da muhimmanci wa su ya su fiye da ku? Ai ya kamata irin Najeriya a ce policies na government, a ce kashi 60 zuwa 70 ya ƙare kan matasa, saboda mu muka fi yawa, ko? Akwai tsarin da ya wuce yanzu a ce a baka ingantaccen ilimi, ingantaccen kiwon lafiya, tsaro, a samar ma aikin yi da irin wannan abubuwa? Akwai tsarin da ya wuce wannan? Amma wani tsari ne suka fi kowanne lalacewa a Najeriya? Harkar ilimi. Nan wannan ba a makaranta muke ba? To yanzu haka maganan da muke yi, ban sani ba ko ƙila akwai wuta, kuna jin sanyi ne ba kunna fanka ba. Akwai wuta? Akwai air condition a ajin nan? Akwai internet? Ya kamata ko babu? Mun gani. Kiwon lafiya, in ka je asibiti ko accident kai ko sirinji in baka saya ba sai dai ka mutu. Iya abin da gwamnati take maka kawai tana bawa likita albashi, shikenan, iya nauyin da ta ɗauka. Saura kuma ko ka saya ko ka mutu. Aikin yi, ko shekaran jiya shugaban ƙasan ku ya ce ba ku da aikin yi, kuma ko akwai ma gwamnati ba za ta iya biyan ku, don haka ku tafi gona. Don haka sai ku shirya. To saboda haka abubuwa uku suka saka Matasa suka samu kansu a wannan yanayi da har in zaɓe ya zo ake iya mana walaƙanci da kuma cin mutunci? Na farko shine, tun da aka dawo demokaradiyya, musamman a wannan zango, an riga an kuɗantar da siyasar, ta zama ta kuɗi. To tun da ta zama ta kuɗi kuwa, sai ya zamanto cewa wancan ajin fa ba za su taɓa yadda su sake muku ba. Idan kana tsammanin kai matashi mai shekara 30 za ka tsaya reps, ga wani dattijo a garinku mai shekara 50 kuma kana kaman za ka ci, to ka sake shawara. Zai cire kuɗi ya yi duk yanda yake yi. Na biyu, an riga an maida siyasar ta koma biyan buƙatan kai ba biyan buƙatan al'umma ba. Duk wanda ya zo lokacin da yake yaƙin neman zaɓe, za ka ɗauka cewa in ya ci zaɓen nan zai rinka ɗiban ku yana goya ku a baya, ya sa majanyi yana yawo, tsabar tausayi. Amma sai ya ci. Kuma dama bari in gaya muku abu ɗaya, babu wani ɗan siyasa da ka zaɓa da ya canja hali. Ku daina cewa sun canja hali. Wani masani ya ce wai idan kana so ka san halin mutum, ka bashi mulki. Dama halinsa haka yake. Tun da bayi da mulki, bayan da zai ya musguna wa mutane ya ci mutuncin, sai ya ɓoye halinsa. Daga ya samu mulki sai halinsa ya fito. Don haka duk wani hali da kaga wani mai mulki yana yi, dama halinsa ne, ɗabi'arsa ne, a ƙulle ki a zuciyarsa. Kuma abin da zai baku mamaki, lokacin da yake yawon nema ba zai taɓa fidda wannan halin ba. Yanzu don Allah, lokacin da shugaba Buhari yake yawon mulki, ya taɓa cewa muna sharholiya, mun ƙi mu tafi gona, yunwan cikin mu ta ishe mu? Ya taɓa faɗa? Ya faɗa mana ya gani in ya samu ƙuri'a 1,000 mai kyau. Misali ɗaya kawai na baku, dukkansu ne, ba wai na faɗi ɗaya ba ne, kowane mataki. Lokacin da ya zo, abin da zai gaya maka daban, abin da kuma sai ya ci halinsa ya fito daban. Kuma kar ka ce ya canja, dama haka yake. In kana son mutum, ba shi mulki sai ka gane halinsa. To saboda haka, tun da suka gane cewa harkar more rayuwa ne da jin daɗi da tara arziki, ya zamanto kowane irin mataki za su iya ɗauka, kukan sun mai da ku gefe. Na uku, mu kanmu matasan mun samu kanmu ba a haɗe ba. Kanmu ya rarrabu a bisa ɓangaranci da ƙabilanci, na ɓangaranci da addini da kuma ƙabilanci. Kullum ina faɗa, wajibi ne a matsayinka na matashi ka zama mai addini, ka riƙe addininka da kyau, ka haddace Ƙur'ani, mai haddace Bible ya haddace. Amma abin da nake nufi shine, kar a zo da sunan cewa wane ba addinin mu ɗaya ba, da haka in ka zaɓe shi ka shiga uku. In shi ya fi cancanta, ya za ka yi? Ko ɓangaranci misali, a zo a ce maka yanzu ai arewa sun yi mulki, saura kudu, ko kuma ai yanzu arewa sun yi mulki ba su mora ba, su za su ci gaba. Wa duk wannan arewa kudu da arewa da kudu, in ka samu shugaban da zai kawo maka gyara na alheri, shi da shugaba. Ko kuma ƙabilanci, yare, to in yaren mu ɗaya da kai na zaɓe ka, riba na shine kawai yaren mu ɗaya, zan ji ana hira da kai da yaren mu kana yi, amma in baka yi abun kirki ba, me na ci riba? Saboda an rarraba kan matasa a bisa wannan, sai ya zamanto ba sa iya haɗa kai su yi zaɓe ɗaya. In an tashi, wasu sun tafi ta ɓangaranci, wasu ta ƙabilanci, wasu ta addini. Sai wannan dattijan da kuke ganin samu ƙuri'unku cikin sauƙi, ko da kun tsaye da matashi ba za a zaɓe shi ba. Saboda haka wannan dalilai uku ya saka ya kamata matasa ku yi wa kanku karatun ta natsu, ku gyara. Ya zamanto cewa shi harka na jagoranci ku shiga a dama da ku. Kuma kun san matsalar mu shine sun iya muku dodorido. In ka motsa sai su ce maka wai not too young to run, an canja doka. Ai ba dokan ya kamata a canja, not too young to run duk ba shine dokan ba. In har dokan ake so, akwai yanda za a yi ta yanda za ku iya ci. To amma wannan ba wuri ba ne da za a faɗi wannan. To saboda haka, abin da nake so da ku shine, kada ka kuskura zaɓe ya zo. Kullu ko da yake ina sake maimaita cewa yawanci ku da kuke nan ba ma da ku ake ba, ku kawai kamar masinjoji ne, saƙonni ne za ku isar. Ku gaya wa matasanmu cewa shi harka na shugabanci amana ne. Shi harka na demokaradiyya kwangila ne, kwangila ne ake shiga tsakanin shugabanni. Ba fa wani abu ba ne fa, bari in ba ku misali mai sauƙi a nan aji. A ce nan aji shine ko mazaɓanka ko state ɗinka ko Najeriya. A ce misali nan ajin shine mazaɓanka. A ce a nan ajin mazaɓan naka nan, a ce akwai dukiya a binne a ƙasa, ba na kowa ba ne.
Kun ga ai ba zai yiwu dukkanmu da maza da mata da manya da ƙanana mu zo mu taru mu tono ta mu raba tare ba, za mu iya? Shikenan sai a ce to muna nema wa zai mana wakilci ya je ya ciro dukiyar nan namu, sai ya sarrafa mana ita bisa ga abun da zai fi mana alheri. Shikenan sai a samu mutum uku su fito, ni zan yi, ni zan yi, a ni na fi wa, na fi wa. Daga ƙarshe kuka zaɓi ɗaya, ko ya fi zaƙin baki ko kuna ga ya fi hali mai kyau ko wani abu, kuka zaɓe shi. Dukiyar nan fa ba nashi ba ne. Abin da ake yi shine, za a ɗauki ɗan wani abu daga ciki kaman allowance a bashi saboda ya bar sana'ansa da kasuwancinsa da aikinsa don ya zo bauta al'umma, amma ba allowance da za ta sa ya yi dukiya ba, allowance zai da za ta iya riƙe shi da iyalansa har ya gama bauta muku. To amma a Najeriya sai aka samu akasi. Yanzu misali, GDP mu a Najeriya dalan Amurka biliyon 540 da wani abu ko? Shine na ɗaya a Afirka. GDP ƙasar Amurka tiriliyon dala na 20, dala tiriliyon 20. Amma albashin ɗan majalisar Najeriya ya fi albashin ɗan majalisar Amerika yawa. Amma GDP mu dala biliyon 540 da su kuma GDP su tiriliyon 20. Ya ninka namu sau nawa? Kusan sau 20 ko? Amma mu kuma albashin 'yan majalisar mu ya ninka nasu, na gwamnonin mu ya ninka nasu, haka na ministoci. Kaga ai babu adalci a ciki. Bar ma misali a ce ma a bar su da albashin yayi daidai, mun yadda. A ce daga haka ba sata, ba nuku-nuku, ba almundahana, ba abun miliyon 10 a ce an yi shi a miliyon 100. Da za a samu haka ma da sauƙi. To wannan fa shine zaɓe, kwangila ne ake shiga akan ya zo ya tarairayi dukiyarku, ya muku abun da kuke buƙata, kuma abun da kuke so, saboda ku kuka tura shi ya wakilci. Ba wai ya zo yana cewa zan yi kaza kuna ba ma so, yana ko za ku mutu sai na yi ba, ko ya ce zan kori ma'aikata, kamar yadda wasu gwamnoni suke yi. Ana ba za a yi ba, za mu tafi yajin aiki, ya ce ko za ku mutu ba gudu ba ja da baya. To wa ya kawo ka ya ce ka yi? Ai abin da ya kamata, in ka san dole sai ka kora kuma mutane ba sa so, sai ka ce ga kujeran ku nan, ku nemo wanda ba zai kora ba, ni na haƙura. Amma in dai ni kuke so sai na kora, in kun yarda to, ba wai da ƙarfa ƙarfa ba. To duk wannan fa na rashin ilimin siyasa ne. Saboda haka matasa, ku tashi ku ilmantar da kanku da harkokin siyasa. Yana da kyau matuƙa ku san irin wannan abubuwa. Zaɓe ya zo, duk wanda ya zo fuskance ku, kada ya zo muku da kuɗi ko da wani ƙabilanci ko ɓangaranci ko wa, ku zannar da shi in ya fuskance ku. Me ka tanadar mana? Me za ka mana? Harkar ilimi me za ka yi? Harkar kiwon lafiya me za ka yi? Harkar kaza me za ka mana? Ku sani, ba komi ne ya saka 'yan siyasar na yawanci suke amfani da matasan ba, saboda mafi yawa sun gurɓace. Anil mar'i fala tas'al fa absir qarinahu fa innal qarina bil muqarini yaqtadi. Shi yasa ni yanzu idan mutum, na sani. Ni yanzu idan mutum ya zo aka ce wane ya zo neman auren 'yata ko 'yar uwata, ba zan tsaya binciken halinsa ba. Abokanansa biyu kawai da suke tare kullum ko uku, su zan bincika halinsu. In na san halinsu, na san halin shi. Kar ka damu da shi. To mafi yawancin matasa sun riga sun san mun gurɓace wajen shaye-shaye da bangan siyasa da waye, shi yasa suke irin wannan abubuwa. Ku na kirkin ma za su iya fuskantar ku da wannan, saboda haka kada ku ba su fuska. Daga ƙarshe, saboda lokaci, shawarwari da zan ba mu shine, a matsayinmu na matasa, zaɓe yana zuwa, a fita a yi zaɓe. Kuma ni ba zan ba ku shawara ko in ce muku jam'iyyar A ko jam'iyyar B ko wannan jam'iyyun, duk uwarsu ɗaya, ubansu ɗaya, kakansu ɗaya, tattaɓa kunnensu ɗaya, jikansu ɗaya. 'Yan takarar shugaban ƙasa, akwai lokacin da Bola Tinubu da Atiku da Rabiu Musa Kwankwaso duk sun yi APC tare. Akwai lokacin da Rabiu Kwankwaso da Atiku da Peter Obi duk sun yi PDP tare. Akwai lokacin da Atiku ya yi ACD. Akwai lokacin da Peter Obi ya yi APGA. Yanzu ya yi PDP, ya yi Labour. Saboda haka duk abu ɗaya ne. Shi yasa ma in aka zo ana musu a APC PDP, sai in ce APC DP. Haɗa su kawai, su kan su ture wuri ɗaya. Kawai ka nemi ɗan takara na gari, kowanne ne shi, in ya maka ka zaɓe shi. Ka zama mai bin ƙa'ida, ka zama mai kiyaye ƙa'ida, kuma a yi addu'a. Addu'a shine farko. Ka yi addu'a Allah Ubangiji ya ba da shugabanni na gari, in ya ba su kuma Allah ya ba su iko riƙe amana, Sannan Allah ya ba mu ikon zama mabiya na gari, ya kuma ba mu ikon yin ɗabi'u masu kyau da za su samu zama mabiya na gari domin shugabannin su ci gaba da kasancewa na gari. Domin in ba ku zama mabiya na gari ba, shugabannin nan daga cikin mu ake ɗauka. Ba wani ba ne, yau gobe ni ne ko kai ko wani, ba wani mala'ika ne ko wani special aljani ake saukowa daga sama ya zo ya ta gana muku azaba ba, daga cikin ku yake. Mafi akasarin su ma 'ya'yan talakawa ne, mafi yawanci wanda suke mulkin ƙasar nan yanzu kusan 99% ɗinsu in ka faɗi sunan iyayensu ba wanda ya san su ma in ba mutanen ƙauyensu ba. 'Ya'yan talakawa ne irin ka, Allah ya ba su dama, amma kuma ba wani abu ba ne, saboda halayenmu su ma sai suka yi irin halayenmu. Wani lokaci ma abin da yasa nake wa maganganun shugabannin namu uzuri in suka faɗi magana na ɓacin rai, saboda frustration ne. Sun yi wani abun domin su yi abun kirki a gyara, an ƙi, kawai ransu ya ɓaci sai ga suna gaya muku baƙar magana. To saboda haka jama'a a yi ƙoƙari a kiyaye. Daga ƙarshe abin da zan ce kawai shine, a matsayinku na matasa dole ku dage ku yi aiki tuƙuru. Idan domin mai Ta'alimul Muta'allim ya ce tarumul izza wa tanamul laila fal jununu fununu. Kana so ka zama gwamna ko shugaban ƙasa ko ka ji daɗi ko ka more, kuma kana bacci da daddare, baka aiki baka komai ko? Yace to ai hauka ma kala kala ne. Wato duk wanda ya sa a ransa cewa yanzu cikin sauƙi zai yi kuɗi ko zai zama wani abu, to wani ɓangare ne na hauka in baka sani ba, sai a fara neman magani. Don haka Allah Ubangiji ya sa a yi zaɓe lafiya a gama lafiya. Allah subhanahu wata'ala ya ba mu shugabanni na gari adilai, mu kuma Allah Ubangiji ya ba mu ikon zama na gari mu ma adilai. Allah Ubangiji kuma ya sa a yi lafiya a gama lafiya, kuma Allah Ubangiji ya zaunar da ƙasar mu lafiya, ya ba mu zaman lafiya, ya kuma kawo mana sauƙin matsin tattalin arziki da kuma sauran matsaloli na rayuwa da ake ciki. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.
Jazakumullahu khairan.